على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Talata, wadda ta daidai da 11 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, a domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a cikin suratu Ali Imran. Za mu tashi laqad sami Allahu qawlan ladina qalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Na'am.
سنكتب ما قالوا.
Na'am.
وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Na'am.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, haƙiƙa Allah ya ji maganar zancen waɗannan da suke cewa inna Allaha faqirun, suna cewa Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata. Ka san dan adam dai ba sai an ce ma dan adam suna ne dan adam ba. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗannan da suke cewa Allah talaka ne, mu ne mawadata. Yanzu mutun ya kasura kafircin har ya kai ya ce ma Allah talaka. Allah madaukake ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abin da sun ka faɗa, ma'ana za mu rubuta mu aje, rana za ta yi da za mu ɗauko musu. Wa qatlahumul anbiya, ba shi ɗai ba, da kuma kashe annabawa da sun kai bi gairi haƙƙin, ba da wani haƙƙi ba. Haka kawai annabin Allah ya zo ya yi wa'azi, ya ce abi dokokin Allah, su kashe annabin Allah. Ashe malami mai wa'azi abin mamaki na don an kashe shi. Wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, da kashin da sun kawa annabawa ba tare da haƙƙi ba, shi ma za mu rubuta. Wa naqulu zuqu azabal hariq, za mu faɗa gare su cewa ku ɗanɗani azaba mai tsananin kuna. Don mi? Saboda abin da kun ka aikata. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan sakamako da mun kai muku na ƙona ku da wuta mai tsananin kuna, bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku sun ka gabatar. Wa anna Allaha, lallai Allah, laysa bizallamin lil abid, Allah ba mai zaluntar bayi ba ne. Allah baya zalunci, don haka Allah bai zaluntar bayi. Abinda kun ka aikata shi na kun ka gani. Yukhbiru ta'ala an qawli ha'ula'il mutamarridin, Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari an qawli ha'ula'il mutamarridin, daga maganar waɗannan masu tsaurin kai tsagera, ma'ana ta'addancin su ya kai tunda har sun kawa Allah irin wannan zancen. Don haka Allah naka ba da labari gare su, allazina qalu aqbahal maqala, allazina waɗannan da qalu sun ka faɗi aqbahal maqala, mafi munin zance, zancen da yafi kowane muni shine faɗa ma Allah irin wannan magana. Wa asmajuha, mafi ta, domin da ashna'u da asmaju kalimata na mutaradifa ne, dukkanin su abin da suke nunawa mummunan magana, lalacewar magana. Sai dai kun ga shi larabci yana da faɗi, in an faɗi abu, in ka ce zo, in kana son ka koma kira ne sai ka ce taho, in kana son ka koma kira ne ka ce ina son ganin ka. Duk me ma'anar su? To shine malam nan saboda gwanewa te gashi dai gogaggen malamin tafsiri kuma malamin lugha, don haka nan sai ya nau'anta maganganun, in ya kawo wannan jumla, in zai kawo wata sai ya kawo makamanciyarta. Yace wa ashna'uha wa asmajuha, fa akhbara annahu qad sami'a ma qaluhu. Fa akhbara, Allah ya ba da labarin annahu qad sami'a ma qaluhu, ya ji abin nan da sun ka faɗi, maganar da sun ka faɗi mai muni, to Allah ya jiya. Wa annahu sayaktubuhu wa yahfazuhu, Allah Maɗaukaki zai rubuta wannan abin kuma Allah zai kiyaye shi. Ma af'alihim shani'a, tare da ayyukansu miyagun ayyuka, lalataccen ayyuka, dan duk wanda ya kai ya faɗa ma Allah irin wannan magana, kai ka san ta'addanci ne ya kai ta'addanci. Wa huwa qatluhum al-anbiya an-nasihin, shine kashin da sun kai ma annabawa masu nasiha. Annabawa nasiha sun ka zo sun kai, amma tare da haka sun hakashe su. Wa annahu sayu'aqibuhum ala zalik, Allah zai yi musu uquba sakamako game da wannan aiki da sun kai, ashaddal uquba, mafi tsananin uquba, ma'ana a kama su da laifinsu. Wa annahu yuqalu lahum, zai faɗa, ma'ana za a faɗa gare su su waɗanda sun kai wannan aikin, badala qaulihim, wato canji ga magana su, ba su sun faɗi wata magana ba, to za a faɗa gare su a mai san musu amsa maimakon abin da sun ka faɗa. Mi sun ka faɗa? Inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya. Badala qaulihim inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya. Badalin magana su da sun ka ce Allah talakana, mu an mawadata, to za a mai san musu da martani cewa zuqu azabal khariq, zuƙu ku ɗanɗani azabal hariq, wuta mai tsananin ƙuna, ma'ana wadda take ƙone nama, ta ƙone hwata, ta ƙone komi. Al-muharraq nafiz min al-badan, wato annafiza min al-badan, wadda take zartawa daga jiki, ma'ana take zarce hwata ta shige cikin tsokar jikin mutum zuwa ga ina, ilal afida, hatta kai ga zuciya, ɗatannin zuciyar mutum. Kuna fahimta? Ma'ana ta ƙone komi. Don shi za ku ji Allah Maɗaukaki in ya kawo labarin wuta, to kai ɗan adam babu abin da ya kamata kai illa ka roƙi Allah tsari ga wuta, kuma ka yi abin da duk ya ce a yi, ka bar abin da ya ce a bari. Saboda ƙarshen ƙasƙanci shine ka samu kanka a cikin wuta. Don shi za ka ji ko biyawa kai yi ka hita, ma'ana duk wanda ya biya wuta to sai ya zamna wasu zamunna. Shine Allah ka ce labisina fiha
لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Sai mi? Akwai wani abu da sun kai.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Dukkanin komi.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
To ɗanɗana musu mujiya.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Kun ji adalcin Allah, haka Allah ka adalci ne. To shine nan malam ya kawo muna cewa fa akhbara annahu qad sami'a ma qaluhu wa annahu sayaktubuhu wa yahfazu. Allah zai rubuta kuma Allah zai kiyaye. Ma'ana dai ana son a gwada ma da sun kai wannan kuma sun haka shi annabawa. To amma ai waɗannan da ake magana da su ba su sun haka shi waɗancan annabawa ba. Amma yaya an kai Allah ya jingina musu? Saboda sun yarda da wancan aiki da kakanninsu sun kai. Duk sadda kai yarda da aikin da wani yayi, sai a jingina ma wannan aikin. Ana fahimtar wannan? Don haka za a ce su ɗanɗani azaba mai tsananin ƙuna wadda take zarta jiki ta kai har zuwa ga zukata. Shine wato shine mina nan. Wa anna azabahum laysa zulman min Allah, yi musu azaba da Allah ya ba zalunci ne da wurin Allah ba. Fa innahu laysa bizallamin lil abidi, Allah bai kasance mai zalunta ga bayi ba. Fa innahu munazzahun an zalik, Allah ya tsarkaka daga wannan. Wani yayi laihi Allah shi wa wani azaba? A'a, ƙa'ida ta Allah, wala taziru waziratun
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Tsayana Alaramma, Allah ya ce wata rayuwa ba ta ɗaukar laihin wata rayuwa, amma a ina ake magana? Alƙiyama. Amma a duniya fa, wattaqu fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم
Wa alamu.
خاصة. واعلموا أن الله شديد العقاب.
To kun ga alƙiyama wata rayuwa ba ta ɗaukar laihin wata rayuwa, wani bayyin laifi awa wani azaba, alƙiyama kenan. Amma a duniya wani na laifi a gama da wani a yi musu azaba. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa. Ku kiyaye fitina wadda ba ta shahuwar waɗanda sun ka jawo ta keɓance. Ma'ana in wasu sun kai ta'addanci, in za a hwari gidan 'yan ta'adda za a hwari na ruwa, in musiba za ta zuwa gidan 'yan ta'adda za ta zuwa, za ta game da masu yin ta'addanci da waɗanda ba su yin ta'addanci. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba da labari, ya ce ya gazo jaishal Ka'aba fa iza kanu bi baida khusifa bi awwalihim wa akhirihim. Manzo Allah yana ba da labari ya ce wata tawaga ta je za ta yaƙi Ka'aba, ta roshe Ka'aba. Ka san dai waɗannan sun kai kangarari ko? Ɗakin Allah za suna su roshe. Manzo Allah ya ce fa iza kanu bi baida, yayin da sun haka kasance farfajiyar khili, me ya faru? Khusifa bi awwalihim wa akhirihim, sai an ka shahi na farko da na ƙarshe, Allah ya gama su gaba ɗaya tankaɗe su. Sai Aisha ta tambayi manzo Allah ta ce ya Rasulullah, Kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Manzon Allah, ya za a shahi na farko da na ƙarshe? Cikin su akwai ƴan kasuwa, akwai waɗanda ba su ciki. Sai manzon Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'asu kullun ala niyyatihim. Ana shahi na farko da na ƙarshe, sannan a tadda kowa daga cikin su bisa ga niyya da niyyar mi kattahi roshi ƙaba, sai a tashe ka cikin waɗanda za su roshi ƙaba. Mi kattahi kasuwanci, to nan dai an dandana ma azaba duniya, tunda baka hana ba an gama da kai, amma alkiyama za a tashe ka a ware ka daban, baka cikin waɗanda sun ka tahi wannan. Don shi in kun ka ga wani na ta'addanci, to riƙe hannu ne akai a hana shi ta'addanci, ba a barin azzalumi shi ci gaba da zalunci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ka'ida na in kun ga azzalumi zai yi zalunci, ku riƙe hannu ne, kare hannun azzalumi akai. Amma a ce kayi shiru, in yi shiru, ga ya can Allah na ba da labari inal ladina kafaru min bani isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Me ya faru?
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Faɗa mana ta'addancin da sun kai.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Labisa ma kanu yaf'alu.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila, Allah ne waɗannan da suka kafirce daga cikin bani Isra'il, ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Zalika, wannan la'ana da mun kai musu, bima asau, saboda saƙon da sun kai, wa kanu ya ataduna, sun kasance suna tsallake iyaka. Allah, muna son mu sani mi a tsallake iyakar da sun kai. Sai Allah ya ce kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hani ga munkarin da sashen su yake aikatawa. Ma'ana zaka ga mutum yana banna, yau kai mai nasiha, ka wuce, gobe ka ganin yana banna, sai ka ci gaba da zama da shi, ai jiya kai mai nasiha. Wato kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, Allah ce labisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da sun haka kasance suna aikata. Ma'ana abin da sun haka kasance suna aikatawa yayi muni. Shine ma ya ce wa inna ma zalika bima qaddamat aydihim min al makhazi wal qaba'ih. Wannan abin hada sakamako da Allah zai yi musu, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar, min al makhazi, na ababen kaskanci, wal qaba'ih, da ababe masu muni, allati awjabat istihqaqahumul azaba, waɗanda sun ka wajabtar da tabbatar musu azaba, wa hirmanihim dhunuba, shine wa hirmanahum sawaba, da haramta musu sakamako. Ma'ana ya sabbaba musu uquba, wadda kuma tabbatar musu cewa lalle su babu sakamakon da za a ba su, shine wa hirmanahum sawab, haramta musu sakamako da Allah yake basuwa na 'yan aljanna, su ba su cikin waɗanda za a ba. Wa qad zakara al-mufassiruna anna hadhihi al-aya nazala fi qaumin min al-yahud. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ambata cewa anna hadhihi al-aya, wannan aya da mun karanta, nazalat fi qaumin min al-yahud, wato sauka ga wasu mutane daga cikin Yahudawa, takallamu bi zalika, da sun kai irin wannan magana. Wa zakar shine wa zakaru, suka ambata, minhum, daga cikin su akwai wa wani mutum da ake kira Fanhas, wasu suna kira ne Finhas, wani mutum Fanhas bin Azara, wannan ba Yahudin. To me ya faru? Min ru'usa'i ulama'il yahud, wannan Fanhas din yana cikin shugabanni na sarakunan Yahudawa fil Madina, a cikin Madina. Wa annahu lamma sami'a qaulallahi ta'ala, yayin da ya ji maganar Allah maɗaukaki inda Allah ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Yayin da ya ji Allah Maɗaukaki ya cewa zai ba Allah rance-rance mai kyawu, Allah ya riɓiɓiya mai riɓiɓiyawa mai yawa, shine nan mala ya ce wa aqradu daha qardan hasana, qala ala wajhi takabbur wa tajarruh, sai ya faɗa ta huskar girman kai da watun jara'a, yana jiji da kai, yana izza shi wannan kafirin, ya ce hadhihi maqala, shine wato ya kwaɗi wannan magana wadda take mai muni, fa zakaraha Allahu anhum, sai Allah ya ambato ta daggare su. Wannan Fanhas din, wannan magana da ita ta Allah ya hikaito, wa akhbara annahu laysa shine wa akhbara, Allah ya ba da labarin cewa annahu laysa bi bada'in min shana'ihim, wato annahu laysa bi bid'in min shana'ihim, ba sabo na ga abin munin su ba, ba yau Yahudawa sun ka fara irin wannan aikin ba, ballantana wannan ya zama sabon abu a ji sun faɗi cewa Allah mutalakkana su amma wadata, to ai ba yau sun ka fara ba, ba sabo na ba. Shine wa akhbara annahu laysa bi bid'in min shana'ihim, ba harko na cikin mummunan aikin su ba, bal qad sabaqa lahum min ash-shana'i ma huwa naziru zalik, ya gabata gare su na miyagun ayyuka wanda yayi daidai da irin wannan.
Yanzu ba ca sun kai inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya uba. To yanzu ba wannan shi asabo ba, sun saba faɗin irin wannan wanda daidai yake bai kasa wannan ba. To kamar mun ce malam kamar mi ya ce wa huwa qatluhumul anbiya, shine kashin annabawa da sun kai. A aiko annabin Allah ku kashe shi, ai daidai yake da faɗa ma Allah cewa Allah talakana ko an mawadata, domin aiko dan saƙon Allah ku zo ku kashe shi bi gairi haƙƙin, ba da wani haƙƙi ba. Hadhal qaidu yuradu bihi annahum tajarra'u ala qatlihim ma'a ilmihim bishana'ihim. Wato malam yana ba da labarin cewa annahum tajarra'u, sun yi ƙarhin hali, da gangan sun kai ƙarhin hali mi ala qatlihim, game da kashe annabawa, sun kai ƙarhin hali, sun kai kunnen uwar shagu, sun haka kashe annabawa ma ilmihim, tare da ilmin su, bishana'atihi, tare da munin wannan aiki na kashin annabawa, ba wai bisa ga jahilci ba, su ce kamar kashin gama garin mutane na, da gangan sun kai wannan abin, sun haka kashe annabawa tare da sanin munin aikin. La jahalan wa dalalan, ba saboda jahilci ba, ba saboda bata ba, bal tamarrudan wa inadan, sun yi ne saboda tsaurin kai da tsallake iyaka. Da gangan a aiko annabin Allah, bayan an aiko annabin Allah su je su kashe wannan annabi da gangan saboda tsaurin kai. Wannan asar ɗin da malam ya kawo, malaman tafsiri da dama suna kawo wannan asar ɗin ƙarƙashin wannan aya cewa laqad sami Allahu qaulal ladzina qalu inna Allaha faqiran wa nahnu aganiya. Wannan asar ɗin da malam ya inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya, wannan asar ɗin da malam ya kawo ƙarƙashi na yi ƙarƙashin wannan aya, malaman tafsiri da dama suna kawowa. Abin da ya faru, asar ne daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbasin ya ce wata rana Sayyidina Abubakar As-Siddiqul Akbar, shugaban masu imani na duniya, yana zagaye sai ya shiga wani gida, ko da ya zo sai ya isko Yahudawa. Waɗannan Yahudawan suna ƙarƙashin jagorancin wannan mutum da ake kira Fanhas bin Azara. Da Abubakar ya ga haka, Abubakar bai tsaya musu wata mudahana ba ko wani abu, sai ce wai haka ya Fanhas, ittaqillah fa wallahi innaka ta'lamu anna Muhammadar Rasulullah. Yace ya fan wai haka ya Fanhas, kai tonka ya kai Fanhas, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Fa wallahi ina rantsuwa da Allah innaka lata'lamu anna Muhammadar Rasulullah. Na rance da Allah na san kai ka san Annabi Muhammad Manzon Allah na. Qad ja'akum bil haqqi min indillah, ya zo muku da gaskiya da wurin Allah. Tajidunahu maktuban fit tawrati wal injil, kun samu wannan gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita rubuce a cikin at-taura da injila, kun samu da ganganna kun kai kunnan uwar shagu cikin Yahudawa, kuma duk suna Abubakar shi ɗayan musulmi ya shiga ya kwaɗa musu haka. Ashe me ake son a nuna ma? Ita gaskiya duk inda kake iya faɗin ta, faɗa ta, komai za ta ja maka kabiya. Don haka da Abubakar ya kwaɗi haka, shi wannan Fanhas ɗin sai ya zabura, sai ce Abubakar, maganar da kaka faɗi ka daina faɗinta, don mu ba mu biya wanda attalaka, wanda ma attalaka gashi yana cewa man zalla zai yi quridu dhaha qardan hasan, yana cewa zai abba Allah rance rance mai kyau, ya hana mu cin riba, shi ga yana ba da riba, domin ya ce zai ribibiya ribibiya mai yawa. Don haka talaka na mu adda wani abu, wallahi ba mu bi dai. Don Allah yayi ta'addanci ko bai yi ba? To wannan magana da yayi, Abubakar bai tsaya ko bai kai mai wan bulo. Ina masu cewa ai ba a cewa ana bugun mutum wurin wa'azi, sai a ce jahili kake. Ga Abubakar ya bugi ba Yahudi. Kuna fahimta? Da Abubakar ya bugi wannan ba Yahudan, ba Yahudan sai tashi ya kai ƙara wurin manzon Allah. Ya ce manzon Allah, kaji kaji gashi Abubakar ya isko ni kawai ya buge ni bugu mai tsanani. Sai manzon Allah ya kirawo Abubakar saboda adalci na manzon Allah. Abubakar, me yasa zaka bugi wannan mutumin, me yayi ma? Yace wannan makiyin Allah ne. Manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce wannan da ka gani manzon Allah makiyin Allah na. Kaji kaji abin da na kwaɗa mai. Sai ce Allah talakana shi yana ba da riba amma ya hana su cin riba, don shi yayi haka. Manzon Allah ya dibi ba Yahudi ya ce haka ka faɗa? Yace ƙarya ta Abubakar kai. Yanzu akwai matsala ko ba matsala? Wannan magana da ba Yahudin yayi na ƙaryata Abubakar, kai tsaye sai Allah ya aiko Jibrilu, zo ka faɗa manzo Allah laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu tasdiqan bima qalahu Abubakarin, saboda Allah ya gazgasta abin da Abubakar ya faɗa. Don Allah Abubakar matsayi ne ƙarami na wurin Allah. Kenan wannan aya sayyidina Abubakar shi ammi shi an muharin sabkatta, kuma don Allah ya tabbatar da abin da Abubakar ya shi addai, ko gobe wani ya taba addini ka kabre shi in kana iyawa, amma kai in an taba ka ka yi hankuri. Wannan asar din malamai da yawa, ina gayyata ku ya ku jama'a ku karanta Jami'ul Bayan na babban bijinin malamin tafsiri Ibnu Jarir Dabari, kakan masu tafsiri na duk duniya. Ya kawo wannan asar din a cikin wani littafi Jami'ul Bayan, juz'i na 6, juz'i na nawa? Juz'i na 6, shahi na 288. Ya kawo wannan asar din na Abdullahi bin Abbas cewa wannan ita ta faru. Baya ne akwai wani ko babu? Imamul Bagawi Shi ma a cikin Ma'alimut Tanzil shi ma ya kawo wannan asar din, mujalladin harko shahi na 356, shi ma ya kawo wannan asar din cewa lalle asar din haka yake, shine muharin safkar wannan aya. Baya ne ku karanta Zadul Masir fi ilmi tafsir na babban malami Abdurrahman ibn al-Jawzi. Kuna fahimta? Ibn al-Jawzi ba Allama Ibn Qayyim al-Jawziya ba, Abdurrahman ibn al-Jawzi shi ma gogaggen malamin tafsiri na, shi ma ya kawo mujalladin harko shahi na 353, 100 nawa? 353. Imam al-Qurtubi shi ma a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an shi ma haka ya sake maimaitawa, shi ma ya kawo juz'i na 4. Ibn Kasirin shi ma juz'i na 2, dukkaninsu sun kawo wannan asar din cewa shine sababin sabkar faɗin Allah laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ce sanaqatubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abin da sun ka faɗa, ma'ana ran Allah ya ɓaci ga maganar da an ka faɗi, to tabbas kuma Allah ya yi alƙawarin zai yi musu azaba. Duk me nake son in fitar da mu shine malaman tafsiri suna ƙoƙarin su kawo ma cewa fa wasu sun wa Allah tsageranci, Allah bai ƙyale su ba. Yanzu duk waɗannan Yahudawan da sun kai wannan ta'addanci, yanzu kaga guda wanda annan Allah maɗaukaki duniya yadda ba ya ce ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah.
Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah.
Na'am.
Wallahu huwal ghaniyyul hamid.
Me zai faru?
In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid.
Yana da wuya ga Allah.
Wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kowa ya shiga, kowa ya saurara ya jiya. Allah ce antumul fuqara'u ila Allah, dukkanin ku maciyata na. Mi sunan talaka? Kusan Bahaushe yana da karambani, zai ce ai ba a ce maciyaci, to mi sunan talaka wai? Antumul fuqara'u ila Allah, to dukkanin ku talakawa kuke wurin Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah shine mawadaci wadataccen da ya wadaci kowa, alhamid godadden da ko ba gode mai ba ya gode maka ne. In ya sha'a, in Allah ya ga dama, yuzhibkum, zai gudda ku, ya gudanar, ya tafiyar da ku gaba ɗaya, a wuce da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wasu halittu waɗanda ba ku ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan abu ba gagararre na ba, abu na wanda ya buwaye Allah ba. Ma'ana dukkaninku in Allah ya shahe ku yana iya zuwa da wasu, ko ba abu na wanda ya gagare Allah ba. Don shi ko ba kai addini ba sai Allah ya kawo masu addini. Don shi Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin.
Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin.
Suna jihadi ko ba su yi?
Yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im.
Wannan falala wani na samun ta.
Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
Abin yana da yawa.
Wallahu dhul fadlil azim.
Allah madaukake ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah zai zo da waɗansu mutane na musamman. Yaya suke? Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su. Ko kaso ko kakkaso, Allah ya nuna sahabban manzon Allah suna so ne, yana son su. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina, masu kankan da kai ne ga mu'minai, tsakanin su tawadu a tsakanin su. Ashe ko wani ya zo ya ce tsakanin Abubakar da Ali kiyayya, sai mu ce ƙarya haka munafikin Allah. Allah ya ce azillatin alal mu'minin, amma a'izzatin alal kafirin, masu izza ne ga kafirai. Su ba a haɗa kai da su a zalunci addinin musulunci, ba su kai makafirai sirrin musulunci. A a'izzatin alal mu'mini shine azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi saboda Allah, wala yakhafuna lawmata la'in, ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi. Abinda ya kamata ku sani, Allah yana ta irin wannan don ya gwada ma ko da kai ko ba da kai ba addini zai ci gaba. Wallahi haka Allah ya kawo duniya, yana can Allah yana nuna yanzu duk waɗanga da mun ka ambata fa yanzu babu su, babu labarin su. Yanzu in ba da Qur'ani ya kawo wannan labarin ba, kada ma sanin an yi wani ba Yahude mai wannan suna, ba don da malaman tafsiri sun ka faɗi suna ne cewa wane na ba, saboda mi? Saboda bai yi aikin ƙwarai ba. Wanda yayi aikin ƙwarai shi tarihi ne ka wanzuwa, duk an ka ambatai a roƙan mai gafara. Yanzu duk taron ku nan in ni tambaye ku waɗanda sun kai hito na hito da Shehu Usmanu, Lisa Wamin sai kai ta lalabe. Masu kuɗin zamanin Shehu Usmanu Lisa Wamin sai kai ta lalabe. Amma malaman da sun ka ba da gudunmuwa wurin da awar Shehu Usmanu sai ka lisa ka cika full stop, a koma kawo wata ka cika. Saboda mi? Saboda sun wa Allah hidima, Allah ya wanzar da sunan su, duk an ka ambace su ana roƙan musu albarka.
Amma duk wanda ya ɗagawa yayi izza yana can Allah ka ce inna ma masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتذكرون.
Ya za a sanya su? Yaya abin yake? Ku dibi yadda Allah Maɗaukaki yake jeranta maganganu game da yadda yake wa duniya da mutanen da a cikinta. Duk wani mai mulki, duk wani mai sarauta, duk wani mai ilimi, duk wani mai ji da kai, ƙarshe sai ya zama kamar abin da ba a yi ba balle a ba da labari ba. Kamar a yi ruwa ga damana, gona ta cika lillillib, sai rani ya gewayo. In rani ya gewayo ka bi gonan nan, in ba ka kware da sanin gonar ba, ba ka gane ita ta. Allah ya ce inna ma adatu hasarin, amin sani kawai masalul hayatid dunya, misalin wannan rayuwa ta duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama, fa hatalada bihi nabatul ardi, ya garwaye da tsidin ƙasa, mimma yakulun nasu wal an'am, abin da mutane suke ci da dabbobi, hatta iza ahzatil ardu zukhrufuha, har ƙasa ta riki shawace shawacinta, wa zayyanat taqawata, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Mutanen da suke rayuwa a cikin ta su yi yanki masu iko ne gare ta, izza ta mulki ta fara bugawa. Dora faɗin wane kai a hankali, in mun yi ma ba a iya komi. Wa zanna ahluha, zanna a nan yaqini, mutanen su yi yanke annahum qadiruna alaiha. Allah ce ana nan ataha amruna laylan aw nahar, sai al'amarin mu hukuncin mu ya zo ma wannan ni'imar lailan aw naharan, da daddare ko da rana, faji'alnaha hasidan, mu sanya ta girbabba. Me ake nuhi da wannan kalima? Shine kamar gero ya isa girbi, ka tura magirba ka ce a zo a girbe ma shi, a girbe ma gobe ka zo je waya, kana ganin wani tsaye. To haka Allah ka wa ni'ima in ta yi hada da sunnar Manzon Allah. Duk wani fajiri yana bisa izza ta mulki, don Allah ka komo ƙasar ku ka gani, sai ana ganin gasuwa ne gasuwa ne, ba yadda za a yi da su gaba ɗaya, sai Allah ya kwashe su a yi wani sabon zubi. In dai kowa bai san irin wannan wa'azin ba, mutanen Sokoto sun sani. Akwai lokacin da wasu mutane duniya hannunsu take, ana ganin ana damawa da su a mataki na ƙasa, mataki na jiha, Allah ya gama su gaba ɗaya ya ƙone su cikin jirgi. An yi haka ko ba a yi ba? Ana ganin kamar shi kenan an shahe tarihin Sokoto, yan shekaru 2 ko 3 sai an hako ma wani sabon zubi kamar ma ba a yi su ba. Abinda muka roƙo Allah ya sa sun yi shahada. Amma wannan wani wa'azi na Allah yake, kuna ganin irin wannan ko ba ku gani? Lokacin Janar Sani Abacha yana ji da izza ta mulki da komi, yana bisa mulkin, ana ganin yaya za a yi zaɓe ko ba za a yi ba, Najeriya za ta ruguje ko ba za ta ruguje ba. Allah ya ɗauki Abacha salon alon kamar an hidda zare cikin allura. Ina security, ina komi, an ka ɗauke shi an hakoma sabon zubin Najeriya kamar ma ba a yi Janar Abacha ba, shi ma Allah shi mai rahama. To ya kamata duk wani da abbisa mulki yana tsutsa giyar mulki ya ji tsoron Allah, ya san wallahi zai zama tarihi, ko ya so ko bai so ba, ko ya mutu yana bisa mulki, ko a jissai, ko ya kaskanta in bai taimaki addini ba. Ya kamata duk mu san wannan. Don haka sai Allah maɗaukaki yake cewa fa ja'alnaha hasidan ka Allah ta gana bil amsi, kamar bata wadatu ba marecinta, kamar ba shi na ba. Akwai mutumin hudan Lagos din zai shigo wa Sokoto, marigayi Shehu Shagari, Allah shi mai rahama. An yi lokacin da Lagos din zai zuwa Sokoto ba ta jirgi ba, ta mota aka tahowa. Duk wasu ma'aikatoci za a ruhe, shigowa zai yi Sokoto. In ka taho ga titi za a tare ka, baka wucewa sai ya wuce. Ana gaisai ana komi, ba wani ba, ni da idanuna sai da ni gane masallaci na uku ana gwada mai inda masallaci ya caccage, ana nuna mai daga shi sai security kwara biyu da wanda a kusa gare da mutum guda gehe. Duk ina wannan taron ya jaye. Kuna fahimta? Ka Allah ta gana bil amsi, wato ayoyin Allah sai shi ta nuna masu wuri wuri yayi ta nuna masu, shi ma Allah shi mai rahama ya wuce ya zama tarihi. Kazalika nufassilul aya, Allah ce kamar haka muke rarrabe ayoyi, mu ɗauke wannan, mu kawo wannan, mu kashe wannan, mu raya wannan, mu talauta wannan, mu azirta wannan. Kazalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkaruna. Amma ga mutane waɗanda suke masu tuntuni, takwali bai ganewa. Wani sai ya ce wala daga duniya sai Kaduna, in kana shan harka kaka sha harka. Shi bai san cewa da wanda ya sha zuma ba da wanda ya sha madaci duk cikin masallacin gaba a iya ganewa, ko ana ganewa? Wanda ya sha zuma ɗazu da subahin, to yanzu zaƙin da subahin ya je shi, wanda ya sha madaci da subahin ya ji ɗacin, yanzu da wanda ya sha zuma da wanda ya sha madaci babu mai jin zaƙin, ba mai jin ɗacin.
Sun wuce. Haka bannar da kai ta riga ta wuce. Ɗan mintutukan da kai kana zaluntar mutane, in ta inuwa ta gare ka ta shekara 4, in ta shekara 8, in yaya da ta wuce, wallahi za ka zama abinda kamar abinda ba a yi ba balle a bada labari, al'umma ka ba su gode ma ba. Don shi Allah madaukake ta wata zawwadu fa inna khairaz zadi.
وتزودوا فإن خير زاد التقوى.
Allah maɗaukaki.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Allah ya ce ku yi guzuri, amma mafi kyawun guzuri shine mi? Attaqwa, tsoron Allah shine mafi kyau. Duk guzurin da za ka yi, wallahi kakka yi guzurin da babu takawa ciki ne. Tahi da guzuri na takawa a zo gaban Allah, ko da aka ɗauki imanin ka akwai takawa, ka yi fintinkau, duk inda za kana ka zama kana da takawa. Allah ya ji kan wani adibi yake ta tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr, fa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Yake ta tazawwad min at-taqwa, kayi guzuri na tsoron Allah. Me yasa? Fa innaka la tadri, baka sani ba, iza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr, idan dare yayi duhu kana kai asuba. Yanzu duk waɗanda da annan suna kokowa, kowa na son Janar Buhari ya daga hannu ne, kowa na son gwamnan jiha ta ya daga hannu ne. Don Allah cikin su akwai wanda adda tabbacin ana wayewar garin Narba da shi? To in bancin da haka gigitacce haka tsari na 2023, kai da baka da tabbacin gobe Narba, kila yana yiwa an saka likafaninka. Shine tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Kana kai kana wa rayuwa, kana rayuwa zuwa al-fajr, ana keto al-fajr da kai. In baka sani ba, wa kan min fata amsa wa asbaha zahikan, da yawa matashin da ya kai maryaciya waye gari yana mai dariya, a gamu a taba, a yi takkewa, a yi komi, amma wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. An ɗinka likafani ne, wallahi bai sani ba. Ila dan nan zuwa gida mota za ta buge shi, ila ruwan sun ƙare kafin a buɗe baki makabarta zai kwana. Don Allah mai irin wannan tsarin gaba ne shi ka ta hauka yana ta kokowa sai wane sai wane. Kai baka ce sai manzon Allah ba, baka taimaki addini ba. Don haka fa kan min fata amsa wa asbaha zahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. In baka sani baka sani, wa kan min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubilat arwahuhum lailatal qadari. Da yawa zaka ga an gaye da amare, don Allah ko baka sani ba, baka taba jin labari ba, an ɗauko amarya ana guda ana komi, mota ta yi azin da matan amaryar da amaryar duk gaba ɗaya an tafi alƙiyama. Ka taba jin wannan ko baka jiya ba? Ango nawa an ka taso za a je daurin aure ne, ana guda ana komi, an sa kiɗe kiɗe ana dum, ayi azdan da angon da abokan angon su mutu. So nawa an kai wannan? To wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubilat arwahuhum lailatal qadari. Da yawa amaren da an ƙawata su ga mazajen su, amma an karɓi rayuwarsu wannan dare na daraja, daren da za ta tare gidan mijinta. Don haka ya ku ƴan mata budare, ku yi tabbatun WhatsApp kuna chatting da mazaje. Yau lalacewa ta kai har matan aure ka chatting. Don Allah akwai kaskanci irin kina mata aure a ce kina chatting da wani, kina tura mai hotunan ki. Mun cimma wannan kaskanci ko mu ya za a yi wai Allah ya ban mu mu zauna lahiya? To in ba ku sani ba ku sani, wa kam min sigarin yurtaja dulu umrihim wa qad udhilat ajsaduhum zulmatal qabri. Wa kam min sigarin, zaka ga ƴan yara matasa ƴan ƙanana gwanin ban shawa, yurtaja dulu umrihim, ana sa rai ana tsammani na tsawon rayuwarsu. Kaga ɗan matashi wanda ana sa ran tsawon rayuwa tai, amma me yake faruwa? Wa qad udhilat ajsaduhum zulmatal qabri, an sanya jikunkunan su duhun kabari. Nan ishara ta aka yi min da ni da kai, mu da mun kai gemi da kai da gemin ka har ya fara kwari, to akwai ɗan yaro ɗan ƙarami yanzu ya fara tata ya hwaɗi, to ya hwaɗi ya mutu an kai shi makabarta. Kai ama kai latti. Don haka tunda kayi latti, yi ƙoƙari ƴan sauran sakan sakan ɗin da a saura rayuwarka ta hita, kakka bari ƴan siyasa su kare ma rayuwa gaban za. Koma ma Allah, yi istighfari, yi qiyamul laili, yi azumin attanin da alamin. Waɗanda ka ɓata ma lokacinka, yi ƙoƙari tuban ma Allah, ce ka barranta da su domin bara'a akai. Haka Annabi Ibrahim yayi, Allah ya ce mu yi koyi da shi. Don haka wa kam min sigarin yurtaja dulu umrihim wa qad udhilat ajsaduhum zulmatal qabri, wa kam min sahihin mata min ghairi illatin. Da yawa zaka ga mutum lahiya lau, babu ciwon yini babu na kwana, mata min gairi illatin, ya mutu babu wata illa. Haka dai sai kaga ɗaya mutum ya sunkuya, yaya an ka ya tahiya kai sako. Wa kam min saqimin ashahina min ad-dahri. Da yawa zaka ga mara lahiya da kya aka gai sai ya amsa, amma kuma ya koma miƙewa ya rayu tsawon lokaci. Allah ka sa rayuwar mu ta yi albarka. Allah waɗannan bala'uka da ka tunkara wannan al'umma, Allah ka guddan muna da su. Allah duk wani abu wanda an matsala, Allah ka jaye shi. Allah masu ganin ƙasar ga za ta ruguje, Allah ka mai sa musu manufarsu. Allah waɗanda annan suna ƙoƙarin dole sai sun haɗa bala'i, sai sun haɗa ƙabilu haɗa, a ce wane yana haɗa da su wane, wane in sun ga wane su kashe. Yanzu tsakanin Fulani da Hausawa auratayya Akwai mu'amala, amma yanzu akwai kasuwan nan da Bahaushe bai iya cin su, akwai kasuwan nan da Bahillace bai iya cin su. Don Allah, an haɗa mu bala'i ko ba a haɗa mu ba? Yahudawa sun yi amfani da 'yan uwansu na cikin riga, kaga mutum da babbar riga da hulla, ka azana kuna, amma zuciya ce wallahi baki kirin. In ka buɗe ta, wadda ka san mutumin Isra'ila take, amma cikin ku yake. Me yasa? Saboda aqida iri guda ta da ta Yahudawa. Allah ka tsare mu da irin waɗannan.